A yau zan nuna muku yadda za ku yi shampo na wanke gashi ne. Da farko idan za a yi wannan, za a nemi ruwa misalin lita guda, sai a nemi vitamin E da glycerin, sannan sai a nemi antisol ko kuma nitrosol, sannan za a nemi metal, kala, soda ash, caustic soda, SLS, sulfuric acid, kala, texapon, robar zuba da kuma abin da za a dinga juyawa da shi. To da farko abin da za a fara yi shine za a samu wannan antisol ɗin sai a sa a cikin ruwa. Idan da shi za a yi amfani, to za a bar shi ne sai bayan ya jiƙu misalin awa 24 ko bayan kwana 2 sai a yi amfani da shi. Idan kuma da nitrosol za a yi amfani da shi, to a lokacin da aka jiƙa in an juya ya juyu za a iya amfani da shi. Shi antisol idan aka jiƙa shi a ruwa haka yake, kamar yadda aka ga wannan za a ga yana maiƙo. To amma bayan an bar shi ya jiƙu ya ɗauki misalin awa 24, to za a ga ya narke gaba ɗaya ya kauri kamar yadda aka ga wannan. To yanzu wannan da shi zan yi amfani, tunda shi ne ya riga da ya narke yadda ake buƙata. To yanzu abin da za a yi shine zan ɗauki roba babba wanda zan yi haɗin a ciki, sai na juya wannan antisol ɗin da na riga da na jiƙa, sannan sai na sake sa abin juyawa na juya yanda zai haɗe jikinsa sosai. To bayan na juya zan ɗauko wannan SLS ɗin sai na zuba a ciki. Idan na zuba a ciki zan sake sa abin juyawa na juya sosai. Wannan ba dole ba ne sai an jiƙa shi a wani roba daban kafin a haɗe, saboda bai da wuya yake narkewa. In ana cikin yi kafin a gama ma za a ga ya riga da ya narke. To bayan an yi wannan sai a ɗauko ainihin sulfuric acid, za a sa kamar misalin cokali 1.5, shi ma sai a ci gaba da juyawa. To bayan ya haɗe jikinsa, abin da za a yi shine sai a ɗauki wani roba sai a zuba ruwa kaɗan, sannan sai a ɗauko wannan soda ash ɗin sai a zuba a ciki. Idan an zuba a cikin ruwan sai a sa abin juyawa a juya, sai gaba ɗaya ya narke ya haɗe jikinsa, kafin sai a juye shi cikin wancan haɗin da muke yi, sannan sai a ci gaba da juyawa. To yanzu bayan an juya za a kuma ɗiba ruwa kaɗan, sannan sai a ɗauko caustic soda shi ma sai a sa a cikin wannan ruwa, sannan sai a jiƙa. To duk wannan idan mutum yana so zai iya zubawa kai tsaye a ciki, amma kuma zai ɗauki lokaci kafin ya haɗe jikinsa, shi yasa nake ɗan jiƙawa a cikin ruwa kafin na haɗe saboda ya fi saurin haɗewa gaba ɗaya. Bayan an juya sai kuma a ɗauko ainihin texapon, za a sa misalin cokali 3, shi ma sai a juya a cikin wannan haɗi, sannan sai a ci gaba da juya sai gaba ɗaya haɗe jikinsu bai yi irin alamar texapon ɗin ya barbaje ba, wato ya dai haɗe jikinsa sosai yadda ya kamata. To yanzu kuma sai a ainihin ɗauko kala, Sai a sa wannan kalan ne amfani da mai ruwan goro ne. Idan mutum yana so zai iya canja ainihin kalan da yake da buƙata. Sai a sa a juya, sannan sai a ɗauko ainihin methanol shi ma sai a sa sai a juya. Sannan sai a ci gaba da juyawa sai gaba ɗaya ainihin haɗe jikinsa. Bayan wannan sai kuma a ɗauko turare shi ma sai a sa. Shi ma turaren ya danganta da irin ƙanshin da mutum yake da buƙata. Bayan an sa an juya, sannan sai a ɗauko glycerin da shi da vitamin E, sannan sai a sa daga ƙarshe. Sannan sai a ci gaba da juyawa har sai gaba ɗaya jikinsu ya haɗe. To wannan shine yadda ake haɗa ainihin shampoo a gida. Nan gaba kuma zan nuna muku yadda za ku haɗa conditioner. Wannan irin wanda ake amfani ne da kamar chemical haka, ga wanda suke sha'awar su haɗa da abu wanda yake natural wanda babu chemical a ciki. Su ma insha Allahu nan gaba zan nuna musu yadda za su haɗa ainihin nasu. Yanzu sai a juya cikin container, gashi mun gama. To na gode, sai mun haɗa a cikin wani bidiyon. Kafin sannan ga wasu daga cikin abubuwan da muka yi a baya wanda suka gwargwada sun turo, da fatan kuma an kun gwada za ku turo naku.